Na daga cikin abin da ke jawo mutum falala da daraja da martaba a wajen Allah, sallah cikin dare. To sai manzo Allah ya karanta wannan aya ta cikin suratul Sajada. To sannan kamar yadda ya zo cikin sunan na Imam Abu Dawud daga Abdullahi dan Salam, ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo Madina, da mutanen Madina suka je suna taransa suna murna, yana gaya musu waɗansu kalmomi masu tsada, gwalagwalan kalmomi, yana ce da su: ayyuhan nas, silul arham wa afshu salam wa at'imu ta'am wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhuluna aljannata bi salam. Yana ayyuhan nasu, ya ku mutane, silul arhama, ku rinka sada zumuncin ku, wa afshu salama, ku rinka yada sallama a tsakaninku, wa at'imu ta'am, ku rinka ciyar da mayunwatan cikin ku abinci. Sannan ya ce wa sallu bil laili wan nasu niyam, ku rinka yin sallah cikin dare a lokacin da sauran mutane suke bacci, tadkhuluna aljannata bi salam, za ku shiga aljanna salin alin, babu matsala. To kaga duk wannan yana nuna falalar sallah a cikin dare. Bayan manzo Allah ya faɗa a hadisin Bukhari na Abu Sa'id al-Khudri, Ubangiji mai girma da buwaya yana sakkowa a ƙarshen dare, sakkowar da ta dace da shi, zuwa ga sama ta ɗaya, yana shela yana: waye mai neman gafara in gafarta mai, waye mai buƙata in biya masa, waye mai roƙo in amsa masa, da sauransu.